Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin. A yau 21 ga watan Mayun shekarar 2024 muke samun labarin cewa ɗan wasa Toni Kroos, ɗan wasan tsakiyar Real Madrid da Germany mai shekara 34, ya sanar da rataye takalminsa daga buga ƙwallon ƙafa bayan kammala gasar Euro na shekarar 2024. Ɗan wasan mai shekara 34 ya lashe kofuna 22 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ciki har da La Liga guda huɗu, Champion guda huɗu. Tun a cikin shekarar 2022 ɗan wasan ya sanar da hasashen yin ritayarsa daga buga ƙwallon ƙafa, daga bisani ya sanya wani hannun da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Baya ga wannan, ɗan wasan ya ce, "Ina gode wa magoya bayansa, musamman ma magoya bayan Madrid Stans, wadda suka nuna mara ƙauna da soyayya tun daga zuwansa kawo yanzu." Me za ku ce game da wannan batun na ɗan wasa Toni Kroos? Kuna ganin hakan da ya yi daidai ko kuwa?